أعوذ بالله من مولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. نعم. To a ɗan yi bayan kaɗan haka.
ثم هي في حق من أقدر عليها وملكها وقام بالواجب فيها ولم تشغله عن ربه درجة الياء.
To ana magana akan abin da ya shafi ƙarfin sha'awa. Idan Allah tabaraka wa ta'ala, wanda aka ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bashi iko akan wannan, kuma ya tsaya da wajibin da yake jikinta, kuma sannan abin bai shagaltar da shi ga barin Allah ba, to wannan darajarsa ta fito duk wanda za a faɗa. Shine shugaba sallallahu alaihi wasallama. Matansa guda tara ne, kuma kowace ya tsaya da haƙƙinta. Manzo Allah mai na cewa khairukum khairukum li ahlihi, wanda ifi kowa daraja a gun Allah wanda yafi kyautata wa iyalansa. Shugaba ya ce wa ana khairukum li ahli, duk duniya kuma wanda ya fi ni tsayawa da haƙƙin iyalansa. Nasa na kowa guda huɗu ne, nasa shi kuma guda tara ne. Shugaba sallallahu alaihi wasallama kuma kowace ji take yafi ƙaunarta akan kowace, ya tsaya da haƙƙin kowace, ya bata haƙƙinta, sannan daidai da ƙwayar zarra bai tauye haƙƙin Allah ba. Abinda Allah yake so shi yake yi. Sannan ga abokanan zama na waje, ga baƙi da suke zuwa. Idan mutum ya san ainihin yadda sirrin mu'amala da mutane yake, to in ya kalli shugaba sai ya san wannan abin mu'jiza ne kawai. Wannan abin mu'jiza ne. To saboda haka yanzu darajar manzon Allah ita ce kan gaba. Kar a kawo wani a ce dan shi bai yi aure ba, kuma darajar yin auren ta fifici darajar rashin auren ta fifici darajar aure, ba za ta yiwu ba saboda shugaba ya yi aure. Sallallahu alaihi wasallam.
وهي درجة نبينا صلى الله عليه وسلم.
Ita ce darajar shugabanmu sallallahu alaihi wasallama.
الذي لم تشغله كثرتهن
Wanda yawansu bai shagaltar da shi ba gabarin ibadar ubangijinsa.
عن عبادة ربه بل زاده ذلك عبادة.
Ai shi yawan auren ma ibada ya ƙara masa.
لتحسينهن.
Saboda ya katange su gabar
وقيامه بحقوقهن.
sannan kuma ya tsaya da haƙoƙinsu.
واكتسابه لهن.
Da kuma tsururinsa gare su, kowace bata taɓa neman wani abu ta rasa ba, zai bata.
وهدايته إياهن.
Ga kuma yadda ishiryar da su kan tafarkin Allah.
بل صرح أنها ليست من حظوظ دنياه هو.
Bari ma shi shugaba sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa duniya ƙarara cewa matan da ya aura ba hazzun duniya ba ne. Shi lamarin sa fa yana da abin mamaki. Abinda kai kake gani ta nan a janibin annabi, to ba hakika ba hakan yake ba. Shi lamarinsa na Allah ne. Ko da su da suka rayu da shi ba kaga abin da ya faru ba. Su matansa ne suna tsammanin wani ilimi a iya fahimtarsu, nan kwa ya tsallake nan sau miliyan, sai da Allah ikamalin zamun su ya jiyo musu da shi.
الله.
Su suna ganin tafiyar farko da aka yi ko watakila dan babu ne yasa aka yi wannan rayuwar. Sai to yanzu tunda komai kai kake yi yanzu, kai kake sawa, kai kake hanawa, to yanzu a buɗa mana mu ma mu samu yalwar rayuwa sosai. Allah ya ce a jiyan ma ba wai dan babu ba ne, ba dan rayuwarsa ce ko ni kaina na rantse da ita.
الله.
Saboda haka wannan rayuwar a bi shi a sannu sannu. Da haka yanzu tunda kuka faɗa haka, kowace a yi mata interview, ko ta zaɓe shi ko ta zaɓi duniya. Malam, wannan yana da abu yana da girgiza hankali malam. Ya ka gaya wa matanka, kulli azwajika in kuntunna turjinal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina ummatikunna. In duniya kuke nema, ka gaya musu ko ce ta zo ta karɓi duniya ta tafi.
طيب.
Sharaɗi in dai sun karɓi duniyar, to kai fa ba su zauna da kai ba. Wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu wa daral akhirah. Malam kaji mukamin shugaba. Ya fara da Nana Aisha. Umarni ne daga Allah. Gaya wa kowace yanzu an ba ta dama ko ta zaɓe ka ko ta zaɓi duniya. Shugaba ba wasa ba malam. To wannan tsarin da aka gani ba irin tsarin sauran gama garin mutane ba ne wanda samu ne bai yi ba, rayuwar ta zama haka. A'a, shi ne muntaha samu wannan shugaban namu. Shi Allah ya ce wa waje daka a'ilan fa'agna, da i wadata shin kuma wadata ta kai wadata ta wa ma naqamu illa an aganahumullahu wa rasuluhu. Malam kaji mukamin sa malam. Saboda wannan wadatar sai yake wa istaqulu lillazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi. Wannan sai manzon Allah malam, sai shugaba. Na mutane sun zauki wani sai ilimin saninsa ba ilimin nazari ba, ilimi ne nazari ba, ilimi ne zauƙi. Shi zatin lamarin annabi, shi narkewa zai abin a zatinka ka ji abin ya kama zuciyarka. Ba wai irin sauran tarihin mutanen duniya ba ne a takarda za ka karanta tarihinsu ka tashi ka kaɗa riga ka gada. A shugaba ɗanɗanar lamarinsa za ka yi a zatinka, sai i cuɗanya da ruhinka, sai ka ji tabbas ya cancanta a ce ka ba da ranka, ranka ba a bakin komai yake ba a kan lamarinsa. To akwai duk kamala, akwai zurfi lamarinsa sallallahu alaihi wasallam.
وإن كانت من حظوظ دنيا غيري.
Ko da yake tana daga wani wato hazzin duniyar sani. Kaso ka kasa mutanen duniya 100, to kaso 99 hazzin duniyarsu ne su matan nan. Ba dan akwai wani hazzi na duniyar ba, na wani biyan bukatarsu ba za su kusance su ba. Shi kuma nasa ba haka ba ne. Ka tafi ka je ka karanta lamarin tsarin aure na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Tsarin yadda ya auratayyan nan tun daga kan auren farko har izuwa matarsa ta ƙarshe, ka je ka karanci wannan karatu na gaskiya mai zurfi, za ka gano matsayin shugaba a nan gurin. Za ka gano wata babban magana a kan lamarin Annabi Muhammad. Za ka san da auren nasa da zamansa da almajiransa, sahabbansa kenan, da rayuwarsa ta Maka da tasowarsa ita ho Madina, babu hazin duniya ko ƙwallo ɗaya ciki. Duk komai Allah ne, na Allah ne a tare da shi malam. Yasa ake kiransa annabiyul ummi. Annabi ne na Allah tsantsa. Shine ma'anar haka. Duk wani abu da kake gani ba wannan ake ji ba malam. Azaimu ne manya-manya ga suna. Ayi wannan a gama, ayi wannan a gama. Isa Allah ya rantse daga baki ɗayan gaɓoɓin rayuwarsa sai da Allah ya rantse da su. To mu je.
فقال عليه السلام.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
حبب إلي من دنياكم.
An soyar min daga duniyarku.
فدل أنه بو لما ذكر من النساء والطيب اللذين هما من أمر دنيا غيري.
To daga nan sai ya shiryar cewa sansa da abin da aka ambata na daga mataye da kuma turare wanda waninsa shi more rayuwar duniyarsa ce. To shi ba shi dama min duniyakum ya ce ai. To kaga daga nan shi ba aure da yake ba don duniya yake yi ba. Wannan turare da yake sawa ba don duniya yake sawa ba. Turaren da za a ɗauko a sa guminsa ya ninka turaren sau miliyan. Amma saboda izinin Allah sai ya yinga sa turare kuma.
واستئماله لذلك ليس لدنياه.
Kuma amfanin da yake da wannan turare ba wai don duniya ba ne.
بل لآخرته.
Bal saboda lahira ne.
بل نعم للفوائد التي ذكرناها في التزويج.
Saboda fa'idojin da muka ambata a cikin wannan aure.
وللقاء الملائكة في الطيب.
Kuma a cikin turaren saboda gamuwa da mala'iku, to shi wannan turaren da za a sa na wajen, to ai na cikin ya fi shi kanshi kuma. Saboda gamuwa da mala'iku. Eh, saboda gamuwa da mala'iku. Kuma shine shugaban kowa. Mala'ikun shine shugabansu. Duk abin da Allah ya halitta a ƙasan annabi yake. To wannan sa turaren hatta ma da cewa dan gamuwa da mala'iku ne, dan dai a samu makama ne kurum. Amma shi komai nasa ai kanshi ne ai. Mai warin kashi ya ce warin kashi ya dame ni, da sai ya ce dinga samun turare kana shafawa a jikinka. Amma kaga cewa matso kusa da ni. Yana matsowa da i shafa shi, shi na shi wace salamun ala shafi faqad. Sai masisi. Aminci ya tabbata ga mai warkar da cuta da shafa kawai. Kaga da isha fi jikinsa, malam ba sai kanshi ya dinga tashi a duniya ba. Sai kanshi malam. Kuma kullun kanshinsa na yau ya fi na jiya. Haka wannan Utubatu ɗan Farƙadu ya rayu. Kullun kanshinsa canjawa yake. Saboda sha'anin shugaba alaihi salatu wassalam.
ولأنه أيضا مما يهد على الجماع.
Kuma sannan yana daga abin da yake kwadaitawa bisa tarayyar iyali.
ويعين عليه.
Yake taimakawa a gare shi.
ويحرك أسبابه.
Yake motsa sabubansa.
وكان حبه لهاتين الخصلتين.
Kaga shi wato soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallama ga wayannan tadodi guda biyu.
لأجل غيره وقمع شهوته.
Saboda waninsa ne kuma don kamewan shawa ta sa.
وكان حبه الحقيقي المختص بذاته.
Amma haƙiƙanin san shugaba wanda ike na haƙiƙa, wanda ike ɓantar da zatin shugabanmu alaihi salatu wassalamu.
في مشاهدة جبروت مولاه ومناجاته.
Malam ina ruwansa da wani maganar mata kuma, ina ruwansa da maganar turare, ina maganarsa da wani makiyi ko wani masoyi, shi na Allah ne kawai. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Cikamakin manzanni ne, kuma cikamakin annabawa ne, kuma jakadan Allah ne. Haka Allah yake masa kirari malam. To a matsayin sa na nan gurin, ina wani tunanin wani dan adam yake a gurin sa nan? Ina maganar kuɗi, ina maganar ma, duk babu su waɗannan a gurin sa. Isa na taɓa gaya mana cewa akwai ɗan uwa da ya taɓa zuwa ya gaya mu, ce ya ɗau wani adadin salati mai yawa ina yi wa shugaba kullum kullum kullum. To sai zuciyarsa yake ganin to gashi yana wannan salati, yana wannan hidima mai yawa, amma in ya kwanta ko irin ya ga ko wani mafarki ko ya ga wani abu, bai taɓa ganin komai ba. Shine wata rana ina kwancin sai kurin ya a ru'uyar ake gaya masa, wanda kake yi wa wannan salatin bai taɓa ganin komai ba sai Allah. Sai ce kamar miya kenan? Ya ce baka karanta a tarihi an taɓa masa rotse a kansa ba? Baka taɓa karantawa ya je ya yi yaƙi, ya shiga fagen yaƙi, ya kai ya komo ba? Ce eh, to bai taɓa sanin ma an yi wannan abun ba, shi Allah yake gani. Lamarin shugaba akwai mamaki malam. Yasa saninsa yana lamari ne mai zaman kansa. Lamarin sansa wata duniya ce, sai waɗanda Allah ya ga dama ya ɗiba ya zuba a ciki. Allah ya ƙara masa tsira da mu.
ولذلك ميز بين الحبين.
Don haka yake rarrabewa tsakanin soyayyar guda biyu.
وفصل بين الحالين.
Ya rabe tsakanin halayen guda biyu.
فقال:
Sai yake cewa:
وجئلت قرة عيني في الصلاة.
An sanya sanyin idaniyata a cikin sallah.
فقد ساوى يحيى وعيسى في كفاية فتنتهن.
A nan gurin ya fifici Annabi Yahaya da Annabi Isa a wajen yadda Allah faƙad sawa ko Yahaya wa Isa. To a nan gurin shugaba a ce ya yi daidai da su? Ai ba za a ce haka ba.
نعم.
A ce ya daidaici Annabi Isa da Annabi, shi a martabarsa baya daidai da kowa. Isa dole mu idan za mu fasara ya ce a nan gurin ya fifici Annabi Yahaya, ya fifici Annabi Isa, don su ba su yi aure ba, shi ko ya yi aure.
نعم. نعم.
Kuma yadda fitinan mata ba ta shafi Yahaya ba, shi ya yi auren amma fitinar su kuma ba ta shafe shi ba. Sallallahu alaihi wasallama.
في كفاية فتنتهن.
Allah ya ƙara a cikin isan masa da wato fitina ko jarrabawa ta sha'anin mata.
وزاد فضيلة بالقيام بهن.
Isa walau alimu fi Misra aw safa khaddihi daga bakin fana na Aisha ya fito.
الله.
Mai ɗakin sa ce da duk abin da yake kaiwa yake komowa a gabanta aka saukar da waɗannan ayoyi na maganar zarar kyau na Annabi Yusufa da wasfu da Allah yi, yadda za ka ga to a duniya ina za a samu haka. Cewa falan mara ainihu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna, akai amfani da awan fa'ala, ba awan fa'ala fa akai amfani da shi ba, awan fa'ala ma'ana suka gutsutsura hannuwansu inji Allah, ba fa yanka ɗaya suka yi wa hannun ba, yanke-yanke gutsutsura hannuwan suka yi saboda sun ga kyan Yusuf a mala. Amma gashi nan ana cewa rabin kyau aka bashi. Yusuful husni udiyan nisfa minhu, rabi aka bashi. Shi ko shugabanmu da su shehu suka zo suka ce karka ce ma du aka bashi, ka ce huwal husnu, shine kyan ma gabaki ɗaya. To sai da Aisha take cewa walau alimu fi Misra aw safa khaddihi lama bazalu fi sawm Yusufa min naqd.
الله.
Ce waɗannan mata da aka jera su suka gutsutsura hannu saboda sun ga mai rabin kyau, to da shugaba sun samu labarin an siffanta musu haƙiƙar kyan goshinsa banda sauran guraren, iya goshinsa kurum. Suka ce wa indina na Aisha take cewa to shi mijina wallahi idan da su matan nan da suka gutsutsura hannuwansu sun samu labari cikakke na kyan goshinsa, lama bazalu fi sawmi Yusufa min naqadi, wallahi tallahi ko kwandala ba su sai Yusufa ba, ballantana su gan shi ma har su yanke hannu.
الله.
Lawa ma zaliha laura aina jabinahu, sai matan nan da suka dinga yanke hannu da masu faɗa a cikin gari suna cewa imra'atul aziz turawidu fataha an nafsihi, na Aisha tace da goshin shugabanmu aka fito da shi na haƙiƙaken nan nasa, tace la'asar na bil qadayil qulubi alal aidi, tace wallahi sai sun faffarke zukatansu ma zuciyar za su fasa a ran nan, ba hannu za su yanka ba, zuciyarsu ce za ta tsitsinke su faɗi su mutu an suka ga goshin shugabanmu saboda kyau mal. Kyakkyawan bawa ne, ganinsa ya zama shine cinsu shine shansu. Ganin manzan Allah shine jin daɗinsu a duniya malam. To haka shugaba yake.
وكان صلى الله عليه وسلم.
To kuma kaga sai aka ce wa zada fadilatan bil qiyam bi haqqihinna, to kaga shine ya fifice su dan aiko, ya sake samun wani fifiko akan waɗancan annabawa guda biyu, saboda shi ya tsaya kuma da haƙoƙinsu. Ya tsaya da haƙoƙinsu.
وكان صلى الله عليه وسلم ممن أقدر على القوة في هذا.
Kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance Yana daga wanda Ubangiji ya bashi ƙarfin iko a cikin wancananka.
وأوتي الكثير منه.
Aka bashi abu mai yawa dangane da abin da ya shafi kyautata wa iyali da sauransu.
ولهذا أبيح له من عدد الحرائر ما لم يبح لغيره.
Don haka ne ma aka halatta masa adadin 'ya'ya mata abin da ba a halatta wa waninsa ba.
وقد روينا عن أنس أنه صلى الله عليه وسلم
An rawaito daga Sayyidina Anasu cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama
كان يدور على نسائه في الساعة من الليل والنهار وهن 11.
ya kasance yana kewayawa ga iyalansa a cikin sa'a ta dare da rana su 11.
قال أنس:
Sayyidina Anas ya ce,
وكنا نتحدث أنه أوتي قوة 30 رجلا.
muna magana cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama a iya harsashenmu an ba shi ƙarfin mutane guda 30. Wane 30?
خرجه النسائي.
Annasa'i ya fitar da wannan hadisi.
وروي نحوه عن أبي رافع.
An rawaito misalin wannan daga Abu Rafi'in.
وعن طاووس.
Daga kuma Dawusu.
أوتي عليه السلام قوة 40 رجلا في الجماع.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama an ba shi ƙarfin mazaje guda 40 a cikin kusantar iyali.
ومثله عن صفوان بن سليم.
Misalin irin wannan daga Safwan dan Sulaimin.
وقالت سلمى مولاته:
Salma kuyangarsa tana cewa,
طاف النبي صلى الله عليه وسلم ليلة على نسائه التسع.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kusanci iyalansa guda taran nan.
وتطهر من كل واحدة قبل أن يأتي الأخرى.
Ya tsarkaka ga kowace gabanin ya kusanci ɗayar.
وقال: هذا أطيب وأدهر.
Ya ce, wannan shine mafi tsarki kuma mafi kyau.
وقد قال سليمان عليه السلام:
Annabi Suleiman alaihi salamu ya ce,
لأطوفن الليلة على 100 امرأة أو 99.
Ya ce zan yi ɗawafi, zan kewaya yau da daddare a bisa mata guda 100 ko guda 99.
وإنه فعل ذلك.
Kuma ya aikata haka.
قال ابن عباس:
Ibn Abbasin ya ce,
كان في زهر سليمان ماء 100 رجل.
wannan wato a tsatsan Annabi Sulaimanu akwai wato ainihin wato sirri na mutum 100.
وكان له 300 امرأة و300 سرية.
Yana da mata guda 300, sannan yana da kuyanga guda 300, su 600 ne matansa.
وهكى النقاش وغيره
Annaqashi kuma ya kaito da waninsa.
700 امرأة و300 سرية.
Matansa na aure guda 700 ne, sannan kuma kuyanginsa guda 300, guda 1000 ne yayi matan.
وقد كان لداود عليه السلام على زهده
Ya kasance ga Annabi Dawuda tare duk da gudun duniya tasa
وأكله من عمل يده
da kuma cinsa da halali da aikin hannunsa,
99 امرأة.
Matansa guda 100 ba ɗaya ne.
وتمت بزوج أوريا 100.
Sannan kuma aka cika da mata Uriya 100.
وقد نبه على ذلك في الكتاب العزيز بقوله تعالى:
Ya faɗakar a bisa wannan cikin littafin Allah da yake cewa,
إن هذا أخي له 99 نعجة.
Yake wannan wato ɗan uwana ne yana da wato na'aja guda 99. To ishara ce zuwa matan nan guda 99.
وفي حديث أنس عنه عليه السلام:
Ya zo a cikin hadisin Sayyidina Anasu daga shugaba sallallahu alaihi wasallama,
فضلت على الناس بأربع.
akan abu huɗu na rinjaye mutanen duniya gaba ɗayansu, in ji shugaba.
بالسخاء.
Kyauta, duk duniya babu mai kyauta kamata.
والشجاعة.
Duk duniya ba wanda ya kai ni ƙarfi.
وكثرة الجماع.
Duk duniya ba wanda ya kai ni wato ƙarfin kusantan iyali.
وقوة البطش.
Duk duniya ba wanda ya kai ni ƙarfin danka. Wannan sai shugaba malam.
وأما الجاه.
To wannan an gama da wannan. Nan gurin dole a tsatsallake a maza a wuce, saboda maganganu ne da suka shafi ladabi kwarai-kwarai. Magana ce wacce ana buƙatar a ladabi a gurin ƙwarai, a taka tsantsan wajen yadda za a karanta waɗannan gurare, duba da sha'anin janabi na shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وأما الجاه.
Amma in aka dawo wajen alfarma,
فمحمود عند العقلاء عادة.
To ita alfarma a basso ce nan ga masu hankali gaba ɗaya, bisa ga al'ada ta mutane.
وبقدر جاهه إذمه في القلوب.
Gwargwadon alfarman mutum, gwargwadon ɗaukakarsa a cikin zukata.
وقد قال الله تعالى في صفة عيسى عليه السلام.
Gashi ma Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani cikin sifar Annabi Isa alaihi salam.
وجيها في الدنيا والآخرة.
Mutum ne mai alfarma a duniya, mutum ne mai alfarma a lahira.
لكن آفاته كثيرة.
Sai dai alfarma bala'inta yana da yawa.
وهو مدير لبعض الناس لعقبى الآخرة.
Mai cutarwa ne ga shashin mutane saboda makoma lahira.
فلذلك ذمه من ذمه ومدح ضده.
Don haka ne ma waɗanda suka zargi alfarma suka zarge ta, suka yabi kishiya alfarma, shine ɓuyan darajar mutum.
وورد في الشرع مره الخمول.
A cikin shari'a yaban ɓuya ya zo ƙwarai, waɗanda za su ɓoye kansu, ba su nuna su wani abu ba ne, su yi tawazu, su yi ƙanƙan da kai ga Allah.
وذم العلو في الأرض.
Da kuma wato Allah ya kushe wato girman kai a ban ƙasa, wannan ku alfarma ce take jawo shi.
وكان صلى الله عليه وسلم
Shi ku shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance
قد رزق من الحشمة والمكانة في القلوب.
an azurta shi da mutunci da girman daraja a cikin zukatan bayi.
والعظمة.
An azurta shi da ƙasaita da girma.
قبل النبوة.
Tun kafin zuwan annabta.
عند الجاهلية.
Nan a gurin mutanen jahiliya aminu suke ce masa, amintaccen Allah suke ce mar.
وبعدها.
Ballantana bayan da annabta ta zo kuma.
وهم يكذبونه ويؤذون أصحابه ويقصدون أذاه في نفسه خفية.
Suna cewa ba su yadda da abin da ya zo da shi ba, suna cutar da sahabbansa, suna nufin dangana abin da bai dace ba a zatinsa, amma a ɓoye suke yin haka.
حتى إذا واجههم أعظموا أمره وقضوا حاجته.
Idan ya fuskanto su sai su girmama shi, sai su biya bukatunsa.
وأخباره في ذلك معروفة.
Labaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wancanan ka ababen sani ne.
سيأتي بعضها.
Wanda da sannu shashin su za su zo, za a yi bayanin haka.
وقد كان يبحث ويفرق لرؤيته من لم يره.
Da yawa wanda bai ga manzan Allah ba, sai idan ya gan shi sai ya ɗimauce, sai ka ga ina makyarkyata kuma.
الله. كما روي عن قيلة.
Kamar yadda aka ruwaito daga Kailatu.
أنها لما رأته أرئدت من الفرق.
Ce yayin da ta ga shugaba, malam, ba sai ta dinga makyarkyata ba, ta dinga makyarkyata jikinta kamar za ta faɗi.
فقال.
Shugaba sai ce da ita:
يا مسكينة، عليك السكينة.
Ke baiwa Allah, ki samu nutsuwa mana ko?
الله.
Samu nutsuwa.
وفي حديث أبي مسعود.
Ya zo a cikin hadisin nan na Abu Mas'udin.
أن رجلا قام بين يديه.
Wani mutum ya tashi gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
فأرئد.
Sai jikinsa idinga makyarkyata.
فقال له.
Sai manzan Allah ya ce da shi:
هون عليك فإني لست بملك.
Ka sauƙaƙa wa kanka, ni ba sarki ba ne. Yawwa, ce ni annabin Allah ne. Lamarinsa shi ba sarauta ba ne.
Ita sarauta a janabin haƙƙin lamarin martaba annabi bata kai ƙwayar zarra ba. Duk wani mai wanda aka naɗa wa ismin almaluku in ya je gaban halaran nan tasa sai ya sunkuya. Sai ya sunkuya malam.
على حديث.
Karanta hadisin har ƙarshen sa.
فأما عظيم قدره بالنبوة.
Amma girman alƙadarin manzan Allah ta ɓangaren annabta.
وشريف منزلته بالرسالة.
Da maɗaukakiyar darajarsa ta ɓangaren risala.
وإنافة رتبته بالاصطفاء والكرامة في الدنيا.
Da kuma ɗaukakan martaban manzan Allah ta hanyar da Allah ya zaɓe shi ya kuma ba shi karama a cikin duniyan nan.
فأمر هو مبلغ النهاية.
Eh, alƙali ya ce wai zai iya magana a nan? Ai sai dai kawai ka faɗa ka wucewarka. Baka da yadda za ka iya wannan bayani. Duk wani ƙasaitacce a duniya, duk wani azimu a duniya, girmansa in an raba shi gida 100, to wanda ileko kaso ɗaya ne ko biyu. Sai dai a littafi ka je ka karanta, daga ka karanta iyakarsa kenan. Kowaye komai girman mukaminsa a duniya banda shugaba. Isa ƙarara Ubangiji ya ɗauko wannan kalma ya ce ita ce a gabanka, wa rafa'ana laka zikrak, ina baka rafa'u zikiri ya Rasulullah. Shi kadai ne ke da wannan kadai. Komai nasa Allah ya hana zamani ya zauna ya huta, ya ta aiki kan rafa'u zikir ɗin nan. Yanzu kaga hukumar Saudiya kwanan nan an ce an kammala aikin hanyar da Sayyidul Wujudi ya bi da zai tafi hijira. Tana nan yanzu akwai kuɗin ma an ce da aka ware, idan ka ji in kana son wannan ɗabbaka wannan sunnar za ka bi ta wannan hanya. An yi masaukai masaukai masaukai, duk hanyar da ibi yau ita an bi ta an gyara ta daga inda ya fito har zuwa Madina. Banda shugaba ba za a yi haka. To dalili saboda ya ce warafa ana laka zikirak. Ba za zamani bai sai manta da shi ba, ba dama. Mahaifiyarsa ma ka ta dinga faɗa, ta ce duniya ba za ki iya mantawa da ni ba, dan na baki abin da ba wani wanda zai baki wannan. Allahu akbar.
ثم هو في الآخرة سيد ولد آدم.
To a duniya ma alƙali ya ce martabarsa sai dai mu haƙura, sai wannan mablagun nihaya ke ƙarshen ƙarshe kenan. To fa ba a je maganar lahira inda aka ce a nan ya ƙara haƙuri ba. Duk wannan abin da aka ce mablagun nihayati, halara ce take wala saufa yudi ka rabbuka, ka ƙara haƙuri zan dai baka dan abin da na baka a nan, kar ka damu zan baka dai. To me za a bashi ne? Ba sai Allah ba? Ya Allah shi ya san me zai bashi.
وعلى معنى هذا الفصل نظمنا هذا الاسم بأسره.
To A bisa ma'anar wannan ne muka tsara wannan fasalin ga baki ɗayansa, muka tsara wannan kismin dukkaninsa.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما الضرب الثالث.
Amma kaso na uku.
فهو ما تختلف الحالات في التمده به والتفاخر بسببه.
Shine abin da hali yake sassaɓawa. Wani lokacin in an same ka da wannan ka sami yabo, wani lokacin an same ka da wannan ka samu kuma taɓewa kuma.
والتفاخر بسببه.
Da kuma samun alfahari da sababinsa.
والتفضيل لأجله.
Da samun fifiko da saboda shi.
ككثرة المال.
Kamar yawan dukiya. Kamar dukiya, mutum Allah ya tara masa dukiya, ya tara masa dukiya da yawa.
فصاحبه على الجملة معظم عند العامة.
Kaga mai kuɗi, mai kuɗi fa aka ce
نعم.
shi abin girmamawa ne a gun ammawa a jumla gaba ɗaya.
لاعتقادها توصله به إلى حاجاته.
Saboda yanzu banda bala'in kuɗi, an fa mai kuɗi ya zo, kafin ma Yana zuwa an buɗa masa guri. Kuma fa a lokacin ba kuɗin zai bayar ba fa. A fana'i da kuɗin ne yasa in ka gan shi ma yaka gigice. To.
وتمكن أغراضه بسببه.
Da kuma tabbatar bukatunsa da sababin wannan kuɗin.
وإلا فليس فضيلة في نفسه.
In ba haka ba, to shi kuɗi a kankin kansa mai darajarsa. Yanzu alal misali kamar da na sha faɗa, a same ka a ɗauke ka yanzu a samu ƙaton ɗaki da ya kai masallacin nan, a sa ka a ciki mai ƙofa ɗaya, a zuba ma miliyan 1000 ku zauna tare a kulle ku. Mai amfaninsu? Ba gwara a jefa ma shakular guda biyu ba da wannan, to za ka ɗauki wannan kuɗin ka ci? Ba ka ci ba. Su ba ta nan ne amfaninsu ba. A ci izamanka da su kai ta irgawa, in ka ji ka gaji ka zauna ka huta. Za sai baɗa a zo a buɗe ku. Ka kana ji kana gani za ka mutu. To haka su amfaninsu a biya buƙata da su kurum. Idan har aka samu kuma saɓanin haka, to an shiga wani hali daban kuma.
فمتى كان المال بهذه الصورة.
To koyaushe dukiya ta tabbata da wannan sura,
وصاحبه منفقا له في مهماته.
mai dukiyar ya dinga ciyar da ita a cikin dukkan wani muhimmin al'amari, in ya taso ya ɗauko i bayar a yi amfani da su.
ومهمات من اعتراه وأمله.
Da kuma muhimman al'amuran ko kuma muhimmancin wanda izo masa ina neman i taimaka masa, ya ɗiba i taimaka masa da su.
وأمله.
Yake burinsa.
وتصريفه في مواضعه.
Ya dinga ɗaukan kuɗin nan duk inda a mahallin amfani da su ya yi amfani da su.
مشتريا به المعالية.
To wannan ya sai ɗaukakar daraja da wannan kuɗin.
والثناء الحسنة.
Ya ɗau ya sai yabo mai kyau ba a nan duniya ba har agun Allah ma.
والمنزلة من القلوب.
Ya samu daraja a zukatan bayi, za a dinga faɗarsa da alkhairi.
كان فضيلة في صاحبه عند أهل الدنيا.
To kaga ya zama wannan ma'abocinsa ina da daraja a gurin ma'abota duniya.
وإذا صرفه في وجوه البر.
Idan kuma ya ɗauki kuɗin nan ya dinga sarrafa su a fuskokin alkhairi.
وأنفقه في سبل الخير.
Ya dinga ciyar da su a tafarkin alkhairi.
وقصد بذلك الله والدار الآخرة.
Kuma da ina ciyarwar kuma Allah yake nufi da wannan.
كان فضيلة عند الكل بكل حال.
To a da mutanen duniyar da mutanen lahirar duk gabaki ɗaya ya samu daraja a gurinsu.
ومتى كان صاحبه ممسكا له.
Amma koyaushe ma'abocin dukiyar ya zamanto mai riƙe dukiyar ne ƙwarai-ƙwarai.
غير موجهه وجوهه.
Ya kasa fuskantar da su inda ake so a fuskantar, shi dai Allah yana tattala masa dukiya kuma kullum ɓoye ta ina ƙara ƙarfi a gurinsa.
حريصا على جمعه.
Shi dai buƙatarsa kuɗi su ta taruwa kurum.
عاد كثره كالعدم.
To duk yawan dukiyar nan matalauci ne, in ji alƙali Iyad. Ya zama mai bala'i kurum. To shi ne fa su a an Allah ya baka su, shi sa ya faɗa da alkhairi da sharri duk jarraba ku nake, ji Allah. Idan na baka miliyoyi ba iyaka, kullum miliyoyi suna zuba, Allah ya ce jarraba ka nake yi. Idan kuma aka sa maka road block, aka tare hanya, sai bayan sati 3 ka samu 200. A rasa yadda za a yi malam. An ana aka yi ganganci wata harka ta zo aka sa ka a ciki ta tarwatse ma ta gama. Allah ya ce ka yi haƙuri, jarraba ka nake yi. Wancan ɗin ma jarraba shi nake yi. Amma dai wani bawan Allah ya zo ya gaya min ya ce shi a gaya wa Allah ya jarraba shi inda wannan bala'i ne ba zai ci ba. Shi sai dai a jarraba shi da kuɗin shi ne zai ci. To kuma ba haka abin yake ba. Amarin Allah ne.
الله.
Saboda su tsari ne na Allah. Hatta waɗannan sunaye da kake gani, kamar yadda maluma suke faɗa, na almaluku da alƙudusu, dukan asma'ul lahil husna ɗin nan, kaga a ciki ai akwai almu'udi ko? To akwai wanda Allah ya mata tajalli da wannan sunan. Shi in ba bayarwa ba ma hankalinsa ba zai kwanta ba. To akwai wanda aka yi wa tajalli da almani'u. Eh, shi zai ma gaya ma ce ko ni kaina kaga na bawa kaina, to kuma kai ina ruwanka dan ban baka ba. Ni ma din a cikin tashin hankalin nake, ban bawa kaina ba balle in baka.
الله.
Ka gani akwai irin wannan, shine tajallin almanu'u kenan. Ko kaka aka saba zuciyarsa ta buga yanzu yanzu, a ɗauke masa kuɗi ya shiga uku, sai zuciyarsa ta tafi. Shine wannan ya ga amininsa ina fama da wahala, ce Alhaji kana da kuɗi amma ka zauna, wallahi in Allah ya kama ka ba ka ji da daɗi ba. Sai ka sai abin hawa kai ma ka ɗan samu sauƙi. Sai sa ka siyo masa irin babur ɗin nan mai kafa biyu, to yake hawa irin jancen ɗin nan. To kuma kullun ga kwali a baya, kullun ya goyo wani abu a baya. Ce wai me kake siyowa ne? Yace ba abin da nake siyowa, an na cire kwalin ne wani zai ce in goya shi. To yasa kullun duk wanda ya gani sai ya ɗauka wani abu na siyo a ciki. To kaga wannan yanzu wannan kai ka sa rai ka ce yana da wani abu ya baka? Da ba zai baka ba. To haka ne. To mu je.
وكان منقصة في سائله.
Wannan tawaya ce ga mai wannan bala'i ne kurun aka jefa masa malam. Ubangiji daban tsoro yake malam. To
لن يقف به على جدد السلامة.
To kuɗin kuma ba su kai shi a hanyar lafiya ba. Eh, ga dai an haɗa dare da rana a buɗe kenan.
بل أوقعه في هوة رذيلة البخل.
Bari ma dai ya jefa shi a cikin ramin nan na ainihin wato illan nan ta ruwa kenan.
ومذمة النزالة.
Da kuma zargin nan na faɗuwar darajarsa.
فإذا التمتع بالمال وفضيلته عند مفضله ليست لنفسه.
Ni so yake duk ya game maka zancen wannan bayani.
نعم.
Sai ce to zo ka ga yadda aka yi tasarrufi a halarar sayyidul wujudi. Ka zo ka ga yadda aka yi da dukiya malam. Allahu akbar. Yace to a yayin nan yabo da dukiya da samun daraja da ita wannan dukiya
ليست لنفسه.
ba kankin kan dukiyar ba ne yayi.
وإنما هو للتوصل به إلى غيره.
Saboda saduwar ta ne zuwa waninta.
وتصريفه في متصرفاته.
Shine Hariri kaga ai irin yabon da ya dinga yau kuɗi kenan. Ke wa sharri ma fihi min al-khalaiqi Allah sai guni an ka fil mabaik. Mafi sharrin masifar kuɗi shine a halin kunci ba amfanin da zai maka. Ba komai an kaga ya amfane ka illa iza farra firar al-abid. Sai idan ya guje maka irin gudun gudajjen bawa, ba za ku sake haɗuwa ba, to sannan amfanin sa fa zai zo gurinka. Eh, ka samu naira 20,000 misali, ka rubuta duk lambobinsu ka ajiye a gurinka, ka je ka yi amfani da su har ka mutu, wannan lamba ba ta dawo gurinka ba. Ai ta gudu, sannan ne amfaninta zai zo maka. To shi amfanin kuɗi kenan. Shi ba a yi su wai don ku zauna tare lami lafiya ba. A sai dai in ya zo i tafi, in ya tafi an yi sa'a ka sa shi a mahallinsa ya zama maka alkhairi. In kuma kai ta ajiya ne, kai mai tsaro ne, to kai ta tsare su har ran da ka mutu, ‘ya'yan suna kuka a zahiri, suna ta sheƙa dariya a zuciyarsu. Don da ka mutu munna za ka ga suna yi wallahi, amma a fili ran da za a binne mutum za su dinga yin hawaye. To wannan hawayen ba na murna ne da jin daɗi.
فجامعه إذا لم يضعه موادعه.
Kaga wanda itara dukiya an bai saka ta a mahallinta ba,
ولا وجهه وجوهه.
Bai fuskantar da ita inda aka buƙata ba.
غير مليء بالحقيقة.
Alƙali Iyad ya ce haƙiƙa ba mawadaci ba ne.
ولا غني بالمعنى.
Sam a ma'ana ma ba mawadaci ba ne.
ولا ممتدح عند أحد من العقلاء.
Sannan ba abin yabo ba ne nan ga kowa ga ma'abota hankali.
بل هو فقير أبدا.
Fakiri ne har abada wannan, bai da komai.
غير واصل إلى غرض من أغراره.
To tunda ma ba a bashi ikon ya sadu da bukatarsa ba, Ba shi kansa ba zai sadu da bukatarsa ba. Na ga wani a banki ya shigo, jikinsa ma makyarkyata yake saboda yunwa mala. Takalminsa ma ya huje, silifa ne, ya yi taga a wajen dunduniyarsa. Amma matan nan tana cewa da shi, baba yau nawa ka kawo? Ita yau ina kuɗi, yau 500,000 na kawo. Ta ce shi ba dama ya ci, kawai shi dai kawo a zo a tara, kawo a zo a tara. Sai silifa ba zai siya ba. Kaga wannan irinsu ne nan alkali Iyad yake faɗa.
إذ ما بيده من المال الموصل لها لم يسلط عليه.
Domin abin da yake hannunsa na dukiya wanda ake saduwa da biyan buƙata da su, shi Allah bai dora shi a nan gurin ba.
فأشبه خازن مال غيره ولا مال له.
Don haka abin nan da ake faɗa da Hausa a ce mai gadi ne, to sai alƙali ne suka faɗa. Ya ce wani ai mai gadi jira mai riƙon amana ne. Akwai wanda yake riƙewa amana, suna nan za su zo.
فكأنه ليس في يده منه شيء.
Kai ka ce a hannunsa ba komai.
والمنفق ملي غني.
Shi kuwa mai ciyarwa, mai ciyar da dukiyarsa, mai bayarwa, to mawadaci ne wannan, kuma mai arziki ne.
لتحصيل فوائد المال.
Saboda ya tabbatar da fa'idar dukiya.
وإن لم يبق في يده من المال شيء.
Ko a hannunsa ba komai, to shi ya hakika a gun Allah mawadaci ne.
فانظر سيرة نبينا صلى الله عليه وسلم وخلقه في المال.
Allahu akbar. To kaji fa. Ce to kai bawan Allah, zo ka kalli shugaba ta ɓangaren dukiya, ka zo ka ga yadda aka yi da dukiya mala. Dukiya, shugaba shine yewa dukiya aikin da wani bai taɓa mata ba. Shine aka yi arziki da shi, arzikin da ba za a kuma yi da wani ɗan adam ba.
الله.
A halararsa aka yi tasarrufi da dukiyar da ba a taɓa yi da wani ɗan adam ya yi tasarrufi da dukiya irin wannan ba. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To da haka shine yanzu an gama da masu kyauta da marasa kyauta, duk waɗannan da an gama da su. To yanzu za a faɗi haƙiƙanin mai dukiya, za a faɗi haƙiƙanin mawadaci, sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To sai kuma gobe sai kuma a sake ɗorawa. Allah ya ƙara masa karama, Allah ya ƙara masa kusanci da zati. Maulan mu Shehu Ali Harazimi, Allah saka masa da alkhairi, Allah jaddada masa rahama, khalifa Allah ya riƙa masa, Allah ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah ƙara masa taimako, barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mana taimako baki ɗaya, dukkaninmu Allah ya taimaka mana. Nan kuma addu'o'in nan da khalifa yake yi, lallai ya kamata 'yan uwa mu sake mai da hankalinmu. Abubuwan nan da ake ta yi akwai abin tsoro a cikinsu. Akwai wani bawan Allah muna yawan waya da shi, a jihar Bauchi yake. Kullum ma yi waya mafi yawan lokaci. To saboda haka yau ɗin nan sai muka haɗu da shi a can Rijiyar Zaki da yamma. Ce ni ne wani, ce gashi ban taɓa haɗuwa da kai ba. Yace ai yanzu ma ba lafiya ce ta kawo ni ba. Sai me ya faru? Yace garinmu a jihar Bauchi an tarwatsa mu. Yace yanzu iyalai na ban san a inda suke ba. Gabas suka yi, an kashe su, suna nan ko ba sa nan ban sani ba. Ce jami'an tsaron ne suke girkawa da gudu, suna kowa ita kansa, mu ma mun yi ta kanmu.
Yau fa halin da ake ciki kenan. Yanzu ina mai imani zai ji daɗi a yau? Ina mai la ilaha illallah zai ji farin ciki a zuciyarsa? ‘Yan uwanmu musulmi a watan Ramadan, malam, an tarwatsa su, ba su san inda suke ba. Uwa da uba da ‘ya'ya, kowanne ya bi hanyarsa, an kwashe waɗansu. Ka gani, akwai giyan nan ana buga mun waya, akwai yaronmu nan a nan zango yake, ɗan unguwar nan ne, shi ma a hanya suna tafiya an kama su, an yi daji da su. Wannan maganganu da Halifa duk yake ta faɗa mana kwanan nan, ya kamata mu mai da hankalinmu kan wannan al'amura. Dukufa, kowa ya tashi ya roƙi Allah, roƙi Allah, mi tawassuli da annabi. Wannan abun babu daɗi a cikinsa. A ce jami'in tsaro shi ma abin ya fi ƙarfinsa, to yanzu ya za a yi? To wannan ba mu da komai kamar yadda Halifa yakan gaya mana, amma muna da Allah, muna da shugaba. Za mu kai ƙara, muna kai ƙaran mu gurin Allah. Allah ba mu da ƙarfi, amma muna tawassuli da shugaba, alfarmarsa a gurinka. Wannan lamari Allah kai tajalli da sunan nan naka na almuntaqim, kai tajalli da sunanka na alqawiyu, kai tajalli da sunanka na shadidul badashi, wanda duk suke da hannu a cikin wannan lamari, Allah ka kai su ƙasa, Allah ka kayar da su, Allah kar ka biya musu bukatarsu, Allah ka amintar da mu. Allah mun yi tawassuli da addu'ar da shugaba yawa Qurayshawa lokacin da suka rubuta takardar nan, yace duk a halakar da su. To duk wanda yake da hannu a cikin kashe al'umma, Allah ka halakar da shi, Allah ka kashe su, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Da kan manzo za a yi addu'a da dukkan lokutan da za mu yi su hatama ne su me da'iman za a ci gaba da wannan addu'o'i, ba za mu saurara da yin su. Allah Ubangiji ya kubutar da su, Allah ya kwantar da hankulanmu. Allah waɗannan bayan Allah da suka zo, bawan Allah nan ya rasa ma me zai yi ma mala, yana tunanin yanzu a wani halin suke, su ma suna can in sun kubuta suna tunanin shi a wani halin yake, ba wanda ya sani. Yanzu wannan ina daɗin rayuwa a nan gurin, ba daɗi, sai ka ji ba ka da lafiya mana. A wazaba gwamnatoci a san halin da ake ciki. Amfanin shugabanci a tseratar da shari'a gaba ɗayanta tana zuwa ne don tseratar da masalihu na ɗan adam. Walau hankalin ɗan adam, shari'a ba ta yadda a ba hanyar da za a sabauta masa hankalinsa ba, ballantana ran ɗan adam. A dirka ko kawai kan mai uwa da wabi ake ana kashe mutane, ba laifin tsaye ba na zaune. Allah kiyaye mu. Ayi fa karanta Fatiha hadiya ga shugaba.